Farra, littafi na 21. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabin mu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alƙiyama. Littafin Farra, littafi na 21, littafin da gabata littafi na 20 daidai. Mun dakata ne daidai inda dan zari idanuwanta ta yi, wasu hawaye na bulbulo mata, baki ta buɗe za ta yi magana, sai kawai ta fashe da kuka, ta ma kasa magana. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Farra, mami ta kira sunanta hankalinta a tashi ta ce, "Talk to me, menene? Ba ki da lafiya ne? Me ya same ki eh?" Girgiza mami kai ta yi da sauri, ta rasa ma abin da za ta ce, sa hankali ta ce, "Mami, ya Zain." Wani mummunan faɗuwa gaban mamin yayi, ta ce, "Zain, me ya miki ke kuka?" Cikin kuka sosai Farra ta ce, "Mami, bai da lafiya sosai. Ya dawo yana ta kiran sunanki, ya zo ɗakin ki neman ki, duk yayi amai ko ina a ɗakin." Wani kalan ajiyan zuciya mamin ta sauke, jin ba wani abu ne ya mata ba. A hankali ta ce, "Yana ina yanzu?" Hawaye Farra ta sake sharewa ta ce, "Yana nan ɗakin kusa da naki yana bacci." Ajiyan zuciya mamin ta sauke ta ce, "Okay, just go to your room, ki rufe kofanki. Ki tafi da waya na in case anything. Babanku bai da lafiya, yana ya dan samu wani mini accident. Muna nan a hospital, an jima kaɗan za mu dawo." Da wani kalan sauri Farra ta ce, "Mami, abba na? Inna lillahi. Mami, me ya same shi? Yana ina yanzu?" Ta yi magana muryanta na rawa sosai. Dan murmushi mami ta ce, "Ni ban ce ki min kuka ba, he is fine. Kawai just need rest. BP shi ne ya high. An jima idan condition din nashi yayi coming down, za mu dawo. Idan na dawo sai na duba yayanki. Wuce ki tafi ɗakin ki." Gyaɗa mata kai Farra ɗin ta yi hankali ta ce, "Allah ya ba mu abba na lafiya. Allah ya ba mu abba lafiya." Katse wayan mami ta yi, hakan ya sa mata ijiye wayan, jikinta duk ya biya ya sanyi. Tashi ta yi a hankali ta shiga bayin mami, fuskanta ta wanke ta, still da hawaye fitowa yake, sannan ta ɗauko mop wajen aman ta zo ta gyara tsaf, sannan ta feshe ɗakin da turare kafin nan ta fito, still da kuka take. Ɗakinta ta shiga ta mai da kofan ta rufe, faɗawa gadonta ta yi. Rumtse idanuwanta ta yi da ƙarfi sosai, tana tuna ranar da ta kama ya zani a wajen gym ɗin shi yana kama nonon yarinyar Hajiya Mariya Laila. Shine ita ma yau saboda ya gama ita kaɗai ce a gida babu wani, ya kama ta ya mata. Da sauri ta ɗau pillow ta ɗaura akan fuskanta ta fashe da kuka sosai. Abun ba ƙaramin ciwo ya mata ba. Wato ranan ya ma wancan, yau kuma gashi ita yake kama ma nono. Ba ƙaramin kuka ta ba, kuka iya kuka, haka bacci yawon gaba da ita ba tare da ta yi sallan magariba ba. Wajajen ƙarfe 12 na dare mami suka dawo gida, shigo da Alhaji gidan suka yi a wheelchair da yake matashin matan shi ba su san ma me ya faru ba, babu ma wanda ya fito da sunan wai zai tarbi mijinta ko kuma mai gida bai da lafiya. Yana zaune kurum akan kujera, babu abin da ya samu kafan shi, kawai dai jiri ne yake yawan gani ya miƙe. Idan ya miƙe shi ya samu aka saka shi a wheelchair. An sa mai plaster a kan shi har yanzu ko uffan bai ce ma kowa ba har mami. Kallon mami uncle ya ce, "Bari na koma gida tunda dai an bashi bed rest na one week, I will manage everything na organization din." Gyaɗa mai mami kai kawai ta yi. Tana kallon dad da bodyguard ke turawa zuwa flat ɗinsu ta ce, "Sai da safe, uncle." Shiga mota ya wuce, ita kuma mami ta bi su, sai da ma suka kai har sama zuwa ɗakin shi suka kwantar da shi akan gadon shi, sannan suka ma mami sallama suka tafi. Zama mami ta gefen gado tana kallon shi kamar ma yadda yake kallon ta kurum. Hannunta ta saka a hankali ta kama hannuwan shi a natse ta ce, "Ko ma menene Alhaji ke damunka, we will get through it together, I promise you. Dan Allah ka daina tunani and talk to me ko na ji sanyi a raina. I know you can't hear me and you can't speak to me. Alhaji, ni ma abubuwan sun yi min yawa, but I am just trying to be strong. If I break down, yaya zan yi? Wa zai kula da yaranmu? Please Alhaji." Ta yi magana tana kallon shi, ganin ya mata shiru still dai kallon ta yake bai ce komai ba. Yasa gently ta saki hannuwan shi ta kai hannayenta kan idanuwanta ta fashe da wani kalan kuka mai bala'in taɓa zuciya. Hannu da ta ji akan bayan ta yasa ta sauke hannuwanta ta ɗan juyo da kanta ta kalle shi. Jawo ta yi a jikin shi da sauri ta fada jikin shi ta wani kalan kankame shi tana kuka sosai. Cikin kuka ta ce, "Na san abin da ya same ka yau have every reason to do with Zain. Alhaji, yaya za mu yi da Zain? I don't know. I don't know. Babu rana, babu gari, babu ranan da garin Allah zai waye I will not pray for that boy.
Na ba da sadaka, na taimaki other helpless children. I perfect and better some children life saboda Allah ne ma yayi perfecting in life ɗin nawa yaran. Alhaji, Allah baya amsan addu'a ta ne? Ta tambayi Dad a hankali tana kuka sosai. Ɗago ta Dad ɗin yayi, sannan ya kai hannuwan shi a hankali ya ɗaura akan bakinta yana girgiza kanta ya ce, "A'a, a'a, ki daina faɗa, ki daina kuka, ki daina ma ɗanki kuka. Wannan hawayen naki na ƙara taɓarɓara shi." Kafin a hankali ta ce, "I am the one that is at fault, Mami. Tun yana yaron nan ƙarami, you always show me kaza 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 da nake yi ba daidai ba ne. Amma ba na jin kin san me yasa ma, Mami. Ina son Zain sama da yanda ma nake son rayuwata. Mami, ina son Zain ɗina da yawa. Zan iya ba da rayuwana don Zain ɗina ya rayu. Mami, ina son ɗana sama da tunanina ni kaina." Yayi maganan yana nuna zuciyar shi, Mami na kallon shi dan mata san hakan ne ita sai dai mata ba mu mutane labarin kalan san da Alhaji ke wa ɗan nashi. A hankali ya ce, "I know Zain na shan taba da shisha. Na kasa hana shi saboda I believe zamani ne, abun da yara ke yanzu kenan. Tunda ba wai shaye-shaye ya shige shi ba ne. Idan ya yi girma ma zan hana shi, haka nake gaya wa kaina kullum." Ya yi magana a hankali murya can ƙasa ya ce, "I know Zain na bin mata, amma shi ban taɓa yarda ba. Lokacin da yana a secondary school a UK, I remember akwai lokacin da nanny shi ta kira ni ta ce min Zain na bin mata, sai da ma na kore ta na ce tana ma yaro na sharri. Zain da yake ƙaramin yaro ta ma zai bi mata, me ya ma sani a duniyan nan?" Ya ce, "Same thing happen ranan da bodyguard ɗinsa suka ce min club suka kai shi, shi da yarinyar Chief of Justice sun shiga bayi suna ihu. Faɗa na yi musu na ce maybe ma hirarsu suke. Mami, Zain ɗina is a small boy, he is just 26 years. Me yasa? Me ya iya? Ƙaramin yaro ne, yaushe ya zo? Zain har ma ya iya kwanciya da iyali? When did Zain ya girma da zai iya kama mace yana taɓawa a ko'ina har a cikin jirgi?" Dad ya yi magana cike da damuwa. Girgiza kai mami ta yi ta ce, "Alhaji, this is where you got the whole thing wrong. Zamaninmu da zamanin nan is two different things. Children na yanzu tends to know everything at a very tender age. Barin ma Zain da ka kai US immediately bayan ya gama primary school a nan. Ka saka shi under care na the world best certificate nanny. Why did you believe saboda wata na da qualification na world best nanny za ta iya ba ma yaron mu tarbiyya, bayan a yan wayannan shekarun su ne shekarun da ya kamata mu yi instilling tarbiyyar ma Zain? Zain grew up a garin da babu culture, garin da to have sex is a normal thing har yau har gobe. Zain does not see sex da yake having as a taboo or something wrong. Zain bai damu da sallah ba, duk da babu abun da bai iya ba, cause ai lokacin still dai ka ɗauko komai malami da weekend yana zuwa koyar da shi komai na addini, mun san ya iya, kullum bai da complain kamin faɗa. Ni na haifi maka ɗana, ni na haifa maka Zain, amma baka taɓa bari na discharging duty ɗina as his mother ba. Kai ne uwar shi, kai ne uban shi, ko me zan ce ka ce sai ka ce min Zain yaro ne, he is just 26 years old. Yaron da yake da masters yaro ne? Gani kake kaman bai san komai na duniya ba ko? Sai yau da ka gani da idanuwanka shine zuciyanka ke neman bugawa. Runtse idanuwa da ya sannan ya buɗe su a hankali ce, "Neman mata yana wasting life ɗin namiji sama da komi. I know I am the reason Zain is like this. I promise you. Zan gyara Zain da kaina. I am about to take a hard step and decision a rayuwar Zain." Wani kallo mami ta mai ta ce, "Allah ya sa ka iya, cause I don't believe you." Murmushi ya ce, "At this junction zan iya. Son da nake yi masa zai sa na yi hakan come." Ya jawo mami jikinsa don ma ajiyan zuciya ta sauke ta ce, "Ina zuwa, let me check on Zain da Farah." Sakin ta daɗin ya ce, "Okay." Tashi ta ta fice daga ɗakin da Farran ta faɗi mata Zain ɗin nana a ciki, ta buɗe ta shiga. Da yake wutan a kunne, yana kwance kan gado babu riga a jikin shi yana bacci. Babu bargo a jikin shi, ya kanannaɗe kanshi alaman sanyi yake ji. Takawa ta yi zuwa gaban shi ta kai hannuwan shi a hankali ta ɗaura kan wuyan shi.
Ta kai hannuwanta a hankali ta ɗaura akan wuyan shi, akwai fever a jikin shi. Janye hannuwa kawai ta yi, ta saka hannuwa ta ja bargo ta rufa mai da kyau, sannan ta sake kallon fuskan shi, uwa uwa ce. A hankali ta shafa gefen fuskan nashi. Murya can ƙasa ta ce, "Allah ya shirya min kai Zain." Sannan ta ɗago ta dawo ta wuce daga ɗakin bayan ta kashe mai wutan ɗakin, ta shiga ɗakin Farra. Bayan ta buɗe ɗakin da key ɗinta, tana kwance kan gado tana bacci. Zama ta yi a bakin gado tana kallon fuskan yadda hawaye suka bushe a kan. Dan murmushi ta yi ta shafa kan Farra, na da tausayi sosai. Ganin bata cire kayan makaranta ba yasa kawai dai ta girgiza kai. Ta daɗe zaune wajen tana kallon ta, sai ƙara girma yarinyar take, tana sake zama budurwa. Bargo ta ce a hankali ta rufa mata, sannan ta ɗau ta duƙo ta magoshinta peck. A hankali ta ce, "Good night, my baby girl." A hankali yake buɗe idanuwansa da suka masa nauyi, yana ta fuzar da iska. Tashi ya yi zaune yana ji kamar ma kanshi zai faɗi, ya jingina da gado yana dafa kanshi da ke mai ciwo sosai, wanda ya san hangover ne. Agogon bangon ɗakin ya kalla, ganin ƙarfe 10:30 na safe yasa a hankali ya bi ɗakin da kallo kafin nan ya kalli side drawer, ganin wani fine flask da mug a kai yasa ya kai hannuwa ya ɗauki flask ɗin, ya tsiyaye ruwan kofi a mug, sannan ya ijiye, ya ɗauki mug ɗin ya kai bakin shi. Lumshe idanuwa ya yi ya buɗe. Lumshe idanuwansa ya yi ya buɗe. Mamin shi make the best coffee, yana son kofi. Shi very strong kuma ma haka ta mai, hakan ya sa ma ya yi hangover na sakin, ya ji hangover ɗin na sakin shi. Tas ya shanye, ya ƙara tsiyayawa, ya ɗauki mug ɗin zai kai bakin shi. "I love you, Farra." Ya ji zuciyan shi. Ya ji cikin zuciyan shi yana karanta mai kalaman da ya sa ya tsayar da mug ɗin kofi ɗin da zai kai baki yana tunani. Wani kalan sarawa ya ji kanshi yayi da ya sa da sauri ya kai kofi ɗin bakin shi ya shiga sha, yana mamakin what just came to his mind yanzun nan da ya ce, "I love you, Farra." Wani kalan ya tsane fuska ya yi ya ijiye mug ɗin. A hankali ya miƙe tsaye, jikin shi da babu riga ya ma ya bi da kallo yana mamakin yadda aka yi babu riga a jikin shi. Shiru ya yi, sai a lokacin ma ya ma ƙaramin ɗakin da kallo ya kai. Ya aka yi ma yake ɗakin nan, not ɗakin shi? The last thing da ya tuna was airport. Mami da marin shi da ta yi shiga mota ya sa bodyguard suka kawo shi gida yake shan giya. Wani kalan gajeren tsaki yayi da ya tuna ya sha giya. Buɗe ƙofar ɗakin da aka yi sa ya dawo kan shi da sauri. Mami ya gani ta shiga da wani sky blue shadda a hannunta da kenan a goge. Kallo ɗaya ta mai ta ɗauke kai. Ƙarasowa cikin ɗakin ta ta ijiye shaddan kan gado ta ce, "Ka yi wanka, kai sallah, ka zo, babanka na neman ka, yana ɗakin shi." Tana magana ta juya ta fice daga ɗakin ba tare da ta bashi daidai da one look ba. Binta yayi da kallo sai da mata rufe ƙofar, sannan ya sauke ajiyan zuciya. A hankali ya kalli bayan da ta kawo mai, sannan ya wuce ɗakin. Ya buɗe, ba kamar ma bayin ɗakin shi ba ne. Duk da shi ma ya haɗu, but komi na side ɗin shi extraordinary ne dad ya sa aka mai. Wanka yayi wanka, yayi tsarki, yayi brush, dan dai akwai sabon brush a bayan. Sannan ya fito ɗaure da tawul yana yatsa na fuska, har ma yanzu kanshi ma ciwo yake masa. Kayan da mami ta kawo mai ya warware jumper. Jumper ne da aka ma ɗinki mai kyau, ga short da singileti da kuma taka komai ma da zai yi amfani da shi ta kawo mai. Zama ya gefen gado yana tunanin yadda zai saka kayan, rabon da ya saka kaya manya haka har ya manta when last hakan ta faru. Tashi ya yi shirya tsaf cikin kayan shi, sai kamshi kayan suke yi kamar ma ya fesa turare. Dadduman da ya gani ya ɗauka ya shimfiɗa, sallah ya gabatar, sannan ya tashi ba tare da ya saka boturan gaban rigan ba ya fito daga ɗakin yana bin falon saman da kallo. Kayan sun mai kyau kamar ma ba shi ne ya sanya wannan kayan a jikin shi ba. Zama ya yi a kan gado yana tunanin yadda zai saka kayan, rabon da ya saka kaya manya haka har ya manta. Tashi ya yi shirya tsaf cikin kayan, sai kamshi kayan suke kamar ma ya fesa turare. Dadduma da ya gani ya ɗauka ya shimfiɗa, sallah ya yi, sannan ya tashi ba tare da ya saka koda botarar rigan ba ya fito daga ɗakin yana bin falon sama da kallo. Kayan sun mai kyau kamar ba shi ba. Ƙarasawa ya zuwa gaban ɗakin dad da ya gama kofan a buɗe. A hankali ya shiga ɗakin. Dad na kwance kan gado ya ɗan kishingida da bangon gado. Sai uncle kan Couch da ke ɗakin zaune riƙe da laptop yana wani aiki da Dad ɗin ya sashi. Sai Hajiya Mariya zaune gefen gado kusa da Dad, sai kuma Laila da ke zaune kan kujeran da uncle ke zaune kai, tana sanye da riga da zani na atamfa. Ta ɗaure kanta da ɗan kwali, ka ganta kamar mutum ya kike gabaki ɗaya ɗakin. Jin ƙamshin shi ya sa ka bi shi da kallo, banda Dad da kallo ɗaya ya mai ya ɗauke kai, rai a ɓace ya ce, "Fita ka koma ka shigo da sallama, Zain." Dad ya yi magana babu wasa kan fuskan shi. Kallon shi Zain ɗin ya yi cike da bala'in mamakin ganin fuskar baban shi babu ba wanda ya saba gani ba kullum, yasa ya san in so much disbelief ya juya ya fite daga ɗakin. Kafin na hankali ya juyo murya can ƙasa tare da cewa, "Salamu alaikum." Baki Dad ɗin ya buɗe zai yi magana, Hajiya da ranta ya mata fes ta taɓa kafaɗan shi alaman kar ya magana, sannan ta ce, "Wa alaikum salam Zain, mun tashi lafiya?" Wani kalan ɗaure fuska Zain ɗin ya kalli Dad da shi ma kallon shi yake, ko kaɗan babu alaman wasa kan fuskar shi, ya ce, "Baka iya gaisuwa ba ne, ko baka ga your mom and uncle are sitting right here ba ne da babanka?" Cikin mugun kirsa Hajiya Mariya ta ce, "Alhaji, dan Allah ka daina surutu haka, an fa baka one week bed rest ne. Zain kuma ai ya gaida mutum da dai yayi sallama ko uncle?" Dan murmushin yaƙe uncle ɗin ya ce, "Yes." Wani kallo da Dad ɗin ke ma Zain ɗin da shi ma kallon baban nashi yake kamar ma bai taɓa ganin shi ba. Murya can ƙasa while looking at his father ya ce, "Morning uncle, morning Hajiya." Ji kake shuru ɗakin kamar ya ci ruwa. Tun da suka san Zain ɗin bai taɓa gaida su ba. A hankali ya ce, "Morning Dad." Wasu manyan files guda uku da ke gefen shi Dad ɗin ya ɗauka ya miƙa ma Zain ɗin. A hankali Zain ɗin ya ƙaraso gaban shi ya saka hannu ya karɓa. Strictly Dad ya ce, "Ka karanta business, ka karanci business a school. Here are some files na some money that went missing a account. Go through everything and give me a well detailing report this evening." Ya kalli uncle da yake kallon shi jin ya ba ma Zain ɗin aiki ya ce, "Ku tafi office tare and don't you dare help him. Ka bar shi ya komi da kanshi. Office ɗina za a buɗe mai daga yau, nan ne office nashi." Gyaɗa mai kai uncle ɗin ya ce, "To yaya?" Kafan Dad Hajiya Mariya ta shafa ta ce, "Alhaji, ga Laila nan, ita ma business ɗin nan ta karanta a school. Please ta bi Zain ta koyi komi idan ma ya so. Ita da shi sai su maka naka aikin tare. She is brilliant." Kai tsaye Dad ya ce, "A'a, ban yarda ba. Laila can tell me anything da take so ta yi, koda business ne ma zan iya buɗe mata, amma ba zan bar ta ta yi aiki tare da Zain ba." Alhaji ya yi maganan dan gani yake Laila yarinyar arziki ce, kar Zain ɗin ya mata wani abu. Ga mamakin shi gani yayi kawai Hajiya ta fashe da kuka, cikin kuka ta ce, "Ni na rasa menene na maka Alhaji. Na aure ka tun kafin ka gama sanin wa'annan dukiyoyin, tun kafin ka gama samun wa'annan dukiyoyin. I was there with you. Zain ɗana ne, haka ma Laila. Duk da na san Laila ba kaman Farra ba ce don ita ba kai adopting nata ba. Me yasa bara ka bar Zain ɗin ya saba da ƙannen shi ba? Su haɗa kansu ba. Shi yasa ma Zain ɗin babu ma wanda yake so a rayuwar shi. Inda Farra ne ai yanzu zaka bari ta bi shi su yi aikin tare, dan har kai Farra makaranta yake ɗauko ta ita kuma idan an tashi. Da yake Laila ɗiyata ce shi yasa ma, amma kada ka manta wani abu, yanda Farra take marainiya haka Laila ma take marainiya. Idan baka bar Zain get close to ƙannen shi ba, how is he going to learn to love 'yan uwan shi and protect them?" Ta ci gaba da kuka sosai, cikin kuka ta juya ta kalli uncle da ke kallon ƙwayar idanuwanta, ya gani da sauri ya kalli Dad ɗin ya ce, "Yaya, I think tunda dai Laila ta yi accounting sannan ta yi business administration a masters ɗinta, a bar ta su yi aikin tare da Zain ɗin. Beside ai su age mate ne daga ita har shi, and I will be watching them." Dan ijiyan zuciya Dad ya sauke, hakan ne kuma ko babu komai ma Laila babba ce, ita kuma tana da hankali sannan ta waye. Ita ma masters gare ta kaman Zain ɗin, so she can protect herself. Wannan ma da uncle na tare da su a company, ya san he will watch them in case idan ma Zain ɗin zai mata wani abu wanda ba lallai ma Zain ɗin ya iya neman family members ɗinsa ba. Ajiyan zuciya ya sauke ya juyar da kanshi, Laila da kanta ke ƙasa ya kalla ya ce, "Laila." A hankali ta ɗago kanta ta ce, "Na'am Dad." Murmushi ya mata ya ce, "Je ki shirya ki bi Zain, ku je ku yi min aiki a tare. Ki kula da kanki, kin ji?" Gyaɗa.
Mai kai kawai ta yi a hankali ta ce, "Insha Allah Dad, na gode, na gode." Wani kalan murmushi Hajiya Mariya ta yi ta ce, "I maza ki je ki shirya." Tashi ta yi kamar ma ta haɗe ruwa, kamar ta haɗiye ruwa. Ta wuce ta fita. Dad kuma ya kalli Zain da ke kallon shi har a lokacin ya ce, "Go and change to suit, ku tafi." Juyawa ya fice daga ɗakin. Hajiya Mariya ta bi shi da wani kallo, ranta ya fari tas, duk da bata san me farau ba, but ta tabbata uban duk da bata san menene ya faru ba, amma ta tabbata uban da ɗan faɗa suke. Fitowa a falon saman yayi, Mami ya gani zaune falon, babu abun da bata ji ba da ya faru a falo. Kallo ɗaya ta mai ta ɗauke kai ta ce, "Abincinka na nan dining, eat and take the drugs da ke wajen na ijiye maka." Tsayawa yana kallon ta yadda ko kallon shi ita ma bata yi ba. A hankali ya ce, "Mami." Hannu ta ɗaga mai alaman ya wuce ƙasa. Wucewa ƙasa ya zama ya yi a dining kamar ma yadda ta ce, abinci ya ci kaɗan, kan shi na sarawa, sannan ya ɗauki magunguna ɗaya da ya ijiye mai da ta ijiye mai ya sha kafin nan ya tashi ya wuce side nashi ya shirya ya fito riƙe da file ɗin Laila. Ya gani gaban motan shi, ita ma ta saka riga da wando na suit baki da wani heel, tana kallon shi tana murmushi. Ƙarasawa wajen motan yayi, bodyguard suka zo za su buɗe mai, wani kalan ihu yayi ya ce, "My car keys." Ya miƙa musu hannu. Da sauri bodyguard ɗin ya ce, "Boss sir, kidnap." Cikin fushi sosai ya ce, "I don't fucking care. From today henceforth I will drive myself to any fucking place that I wanna go. You all shall fucking leave me alone. Oh damn." Laila ta faɗi haka ganin yadda Zain ɗin ke masifa, ran shi a ɓace da wannan US accent ɗin nan kamar ma wani shagge. Zain is hot, ko shagge ba zai nuna mai kyau ba wallahi. Rawa jikin bodyguard ɗin suka fara, da sauri suka bashi car key ɗin, shiga mota yayi, ko kallon Laila ma bai ba, da sauri ta buɗe ɗayan ɓangaren gaban ta shiga tare da mai da kofan ta ja. Da mahaukacin gudu ya ja mota, da sauri ta saka seatbelt, cikin iko na Allah suka kai kamfani da ƙyar. Domin dai ya daɗe bai hau kan mota ba. Duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Sai ku haƙuri da yadda labarin ke zuwa.